Idan ka zaunar da irin wannan matashin, zai baka labarin tarihin ƙwallo: shekara kaza kulab kaza ya ci kofin kaza, shekara kaza ƙasa kaza ta ɗauki kofin duniya. Duk zai iya baka labari, ya riƙe cikin kansa, saboda shi ƙwallo ya ba muhimmanci. Idan za ka zaunar da shi, wannan shekarar wani kulab ya ci European League, wani kulab ya ci kaza, wani kulab ya ci kaza, duk zai iya gaya maka. Final da ina da ina aka yi, zai ce da kulab kaza da kulab kaza aka yi, aka ci kulab kaza kaza. Duk daga zaune zai iya gaya maka, saboda shi an juya tunaninsa, an ɗora shi akan abin da ya shafi kallon ƙwallon ƙafa. Kuma wannan tarkon ya kama sa, da haka a duniya ba abin da ya ba muhimmanci sai kallon ƙwallon ƙafa. Zai iya barin sallar Juma'a ya je ya kalli ƙwallon ƙafa. Zai iya barin sallar tarawih ko sallar asham a azumi ko sallar azahar ko la'asar, in dai ta yi clashing da lokacin ƙwallo. Ba zai ba addininsa muhimmanci ba, ya ce sallah tana gaba da ƙwallo, zai aje wannan sallar ya je ya ƙwallo. Mai ƙoƙarin cikin shine wanda in an gama ƙwallon ya zo ya rama wannan sallar, wani kuma shikenan ta wuce, bai da lokacinta. Da haka a duniya ba abin da zai hana shi kallon ƙwallo sai dai in ya mutu, amma dai da ransa to sai ya je ya kalla, ko ƙarfe nawan dare za a yi ta, da shi za a fara, da shi kuma za a gama. Bai sa a tsallake shi, bai sa a bashi labari, saboda shi na aka ɗora tunaninsa a kai. Da yawa irin waɗannan matasan, inda za ka zo ka tambaye su, "Karanta min Fatiha kawai," wallahi da yawansu ba su iya karanta Fatiha. Wanda zai karanta maka ita kuma, za ka samu Fatihar cike-cike da kurakurai, saboda mai bai da lokacin koyon karatun Alƙur'ani, bai da lokacin da zai tafi makaranta ya je ya koyi Alƙur'ani, ya koyi karatun addini, saboda me? Shi yanzu a duniya bai da wani abu mai muhimmanci wanda ya wuce ƙwallon ƙafa. Da yawa matasanmu an halakar da su, an ɗora su kan wannan layin. Waɗansu matasan su kuma 'yan.